Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Rabi'u Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a channel ɗita mai suna Muhammad Rabi'u Tech. A yau bidiyon mu shine zan nuna muku yadda za ka buɗe cikakken Gmail account ta hanyar da ya dace. Kasancewar akwai wasu application ɗin da ba sa amfani a wayar Android idan ba ka da Gmail account. Sannan jama'a suna yawan tambaya ta, "Muhammad Rabi'u, wai ya ake buɗe Gmail account ta hanyar da ya dace? Ya ake buɗe cikakken Gmail account ta hanyar da ya dace?" A da a baya na yi tunanin kusan kowa ya iya buɗe Gmail account, sai yanzu na ga ya dace na yi muku wannan bidiyon domin na nuna muku yadda ake buɗe cikakken Gmail account ta hanyar da ya dace. Sannan zan kawo muku wasu bidiyoyin domin na nuna muku yadda za ka ajiye lambobin wayarka a kan Gmail account yayin da ka buɗe Gmail account, da kuma yadda za ka sauke Gmail account ɗinka yayin da ka tashi za ka rabu da wayarka. Da yadda za ka duba lambobin wayarka da suke kan Gmail account ɗinka, da yadda za ka ɗora hotunan wayarka a kan Gmail account ɗinka saboda ko ta ɓaci. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da bidiyon mu, muna ƙara sanar da ku cewa waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na channel ɗinmu ba, da su taɓa alamar subscribe sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Kai tsaye mu je ga gabatar da. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda ake buɗe cikakken Gmail account. Idan za ka buɗe Gmail account, abu na farko da za ka yi, za ka je ka shiga cikin settings ɗin wayarka. Kamar yanzu misali ka shigo cikin settings, za ka yi ƙasa ne a hankali. Za ka zo nan wajen da aka sa account ɗin nan. Gashi nan za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa, za ka taɓa nan wajen da aka sa add account. Ka taɓa shi kamar haka, za ka zo ka taɓa nan wajen da aka sa Google ɗin nan, nan wajen. Za ka taɓa shi, za ka ɗan yi haƙuri, za ka ɗan jira shi kaɗan. Za ka ɗan yi haƙuri. Gashi nan fuska ta farko da zai buɗo ma ita ce nan wajen. Idan ka duba nan wajen za ga gashi nan, nan wajen an sa email or phone number. Idan kana da shi za ka sa shi, za ka sa email ɗin naka a nan wajen. Kasancewar kuma yanzu so muke mu nuna yanda za a buɗe email ɗin nan, za ka zo ka taɓa nan wajen ne inda aka sa create account. Za ka taɓa nan wajen. Gashi nan create account. Za ka taɓa shi kamar haka. Gashi nan za su tambaye ka for myself, ko kuma a ƙasa kuma za ga an sa to manage my business. To idan account ɗin misali kamar na kasuwanci ne ko na makarantu dai haka, shine za ka taɓa nan wajen to manage my business. Idan kuma account ɗin za ka buɗe naka ne kawai wanda za ka yi amfani kai kaɗai kankin kanka, za ka taɓa nan wajen ne da aka sa for myself ɗin nan. Za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi zai nuno ma ga first name nan, ga last name. First name za ka sa sunanka, last name kuma za ka sa sunan mahaifinka. Kamar ni yanzu misali gashi nan zan sa Rabi'u a first name ɗina, a last name ɗina kuma zan sa Mustapha. Gashi nan na sa Rabi'u Mustapha. Zan taɓa next. Gashi nan nan wajen za ku ga zan sa number wayata ne a nan wajen. Gashi nan za ku ga an sa phone number. Idan ka sa za su turo ma da verification code, wasu nambobi ne wanda za ka sa su a nan, za ka sa su a gaba, za ka yi verify ɗin wannan email ɗin naka. Kamar ni yanzu misali na yi haka, gashi nan na sa number wayata, number da nake so su turo min da wannan code ɗin. Gashi nan na sa ta. Na taɓa next. Zan ɗan jira. Gashi nan sun ce min enter code, ma'ana in sa wannan code ɗin da suka turo min. Kasancewar layin yana cikin ƙaramar wayata shi yasa ba za ku ga saƙon da suka turo min ba, amma gashi nan sun turo min da shi 44 66 80. Gashi nan na sa, za ka taɓa next. Gashi nan, nan wajen za su nuno ma wajen date of birth ɗinka.
Misali, farko nan wajen wani wata ne aka haife ka za ka taɓa. Misali na sa na taɓa wannan. Nan kuma wace rana za ka taɓa ita ma. Misali na sa haka. Nan wajen kuma gashi nan year ɗin nan, ma'ana shekarar, wata shekara za ka zo ka taɓa. Misali bari in sa haka. Za ka zo nan wajen gender ɗin nan, shi ma za ka taɓa shi kamar haka. Za su nuno ma nan wajen male or female. Idan mace ce za ta taɓa female ɗin nan, idan kuma namiji ne zai taɓa male ɗin nan. Kasancewar ni namiji ne, zan taɓa nan wajen male ɗin nan kamar haka. Na taɓa male, zan zo in taɓa nan next. Gashi nan. Nan wajen zan zaɓi username ɗina, ma'ana sunan da nake so in riƙa amfani da shi a wannan Gmail ɗin nawa. Kamar yanzu misali bari in sa Rabi'u Mustapha. Gashi nan, misali za ka sa kamar haka, sai ka taɓa next. To kasancewa wannan sunan wani ya riga ya ɗau wannan sunan, ma'ana wani ya buɗe Gmail account da wannan sunan Rabi'u Mustapha. To idan ina so misali yanzu zan iya ƙara wannan sunan nambobi. Misali inda wannan sunan nake so in yi amfani, zan iya ƙara masa nambobi ko kuma in canza sunan gaba ɗaya. Kasancewar ina so in yi amfani da wannan sunan ne, kamar misali ga shi nan daga ƙasa za ku ga sun sa available, sun sa ga yanar Rabi'u Mustapha 156. Idan ina so zan iya ɗaukarsa. Idan lambar da suka ƙara min ƙwaya ukun nan 156 ɗin ta yi min, zan iya ɗaukarsa. Idan kuma ba ta yi min ba, zan zaɓi wadda nake so da kaina. Kamar ni yanzu misali bari in zaɓi haka 6020. Na taɓa haka, zan taɓa next. Gashi nan. To nan wajen za ku ga sun buɗo min wajen da zan sa password ɗina. To gaskiya a nan wajen ina mai ba ku shawara, duk wanda yake zai zo zai buɗe Gmail account, idan ya zo wajen da zai sa password, ina mai shawartarsa da ya sa password mai ƙarfi, ma'ana password ɗin da ko da mutum duk tunanin mutum ba zai iya hasaso shi ba. Kasancewa wasu idan sun tashi buɗe Gmail account, idan suka zo wajen password suna sa ko su sa sunansu ko kuma su sa number wayarsu. To wannan hakan mutane da dama suna iya hasasowa ko kuma suna iya jarabawa ta haka, sai ga an zo an yi ma hacking ɗin account ɗinka. To ina mai baku shawara, idan kun zo nan wajen ku tsaya ku yi tunani, ku sa sunan da ko kuma nambobin da ba za ku manta ba, wanda ba za ku manta ba kuma masu ƙwari, wanda babu wanda ya isa ya hasaso me kuka sa a nan wajen. Kamar ni yanzu misali bari ku ga abin da zan sa. Misali na sa haka sau uku, sai na dawo na yi haka, sai na ƙara taɓa nan wajen, na taɓa sau uku, sai na ƙara taɓa nan wajen, sai na zo na ƙara maimaita wannan abin da na sa. Gashi nan. Gashi nan ina ta sawa. Gashi nan kamar haka. Wannan alamar ɗan idon, idan kana so ka ga wannan password ɗin da ka sa, ka ga abin da ka sa, za ka iya taɓa shi kamar haka. Misali gashi nan sai ka taɓa, gashi sai ka taɓa next idan ka gama sa wannan password ɗin. Gashi nan za ka taɓa next. Gashi nan za ka yi ƙasa ne, za ka taɓa nan wajen yes ɗin nan, za ka taɓa shi. Gashi nan za ku ga username ɗina Rabi'u Mustapha, ga nan 6020. Gashi nan ga number wayata nan, recovery mobile number, number da idan Gmail account ɗina ya samu matsala da ita zan dawo da wannan Gmail ɗin, ko da na manta password ɗina da ita zan dawo da wannan Gmail ɗin. Gashi nan zan taɓa next. Gashi nan ga dokokinsu nan, idan kana so za ka iya tsaya ka karanta, amma ni yanzu zan yi ƙasa ne, zan taɓa nan wajen I agree, ma'ana na yadda kenan. Gashi nan na taɓa kamar haka, za ka ɗan jira, za ka ɗan yi haƙuri kaɗan. Idan ka yi haka ka gama buɗe Gmail account, za ku ga gashi nan wannan shine Gmail account ɗin da na buɗe yanzu. Gashi nan Rabi'u Mustapha 6020, gashi nan.
Yauwa, idan kuma kana so ga cikin wannan Gmail account ɗin naka da ka buɗe, za ka zo ka taɓa ka shiga cikin Gmail ɗin wayarka. Kamar yanzu misali na taɓa nan wajen, za ku ga gashi nan, wannan shine cikin Gmail account ɗin da na buɗe yanzu. Za ku ga gashi nan, ga ragowar nan, gashi, kun gani? Za ku ga gashi nan a sama. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Muna ƙara sanar da ku cewa waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na channel ɗinmu ba, da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, muna so da ku taɓa mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana.
Peace.